Jam'iyyar APC ta bayyana cewa ba ta jin tsoron haɗin gwiwar Olusegun Obasanjo, Rabiu Kwankwaso da Peter Obi kan batun takarar 2027. APC mai riƙe da mulki ta ce Bola Tinubu yana da ƙarfi kuma ya fi waɗannan jigajigan tasiri a siyasar da ake bugawa a halin yanzu. Ta kuma faɗi yadda Obasanjo ya goyi bayan 'yan takara a baya kuma suka sha kaye a dalilin rashin ganin tasirinsa a siyasa. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Jam'iyyar APC ta bayyana cewa ziyartar tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo da jigajigan adawa irin su Rabi'u Musa Kwankwaso suka yi ba zai tayar mata da hankali ba. Jam'iyyar APC ta ce ko da Rabi'u Kwankwaso da Peter Obi za su haɗu ƙarƙashin Obasanjo, hakan ba zai yi tasiri ba a siyasar Najeriya. Bayanin ya fito ne daga bakin daraktan yaɗa labaran APC, Bala Ibrahim, yayin wata tattaunawa da jaridar Punch ta yi da shi a ranar Lahadi. Yaura TV ta rahoto cewa Kwankwaso da tsohon gwamnan jihar Cross River Donald Duke sun kai ziyara gidan Obasanjo a Abeokuta domin tattauna makomar siyasar Najeriya. Martanin APC ga tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo. Daraktan yaɗa labaran APC Bala Ibrahim ya ce duk da yana girmama Obasanjo, amma a siyasar da ake yi a yanzu Tinubu ya wuce saninsa. Bala Ibrahim ya ce Tinubu ya wuce Obasanjo, Kwankwaso da Peter Obi a siyasa, kuma haɗuwarsu ba za ta kawo barazana ga mulkin APC ba. Sannan ya ƙara da cewa a baya Obasanjo ya goyi bayan 'yan takarar da suka sha kaye, ciki har da tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan da Peter Obi. APC ta ce sai 2031 Tinubu zai sauka daga mulki. A cewar APC, mulkin Tinubu zai ci gaba har zuwa shekarar 2031 domin babu wani wanda zai iya fitar da APC daga Aso Rock a zaɓen 2027. Ko da za su ci gaba da taruwa daga yau har abada, ba za su zama barazana ga gwamnatin APC ba, a cewar Bala Ibrahim. Tsohon shugaban ƙasar dai Chief Olusegun Obasanjo ya shahara da sukan mulkin Tinubu, yana bayyana damuwa kan ƙaruwar bashin ƙasa da zargin cin hanci da rashawa.